Lalle aikin da mutum zai yi shi ya amfani mutane, ba shi kawai zai amfana ba. Yana da matuƙar muhimmanci kowa ya tunanin wani abu zai yi a rayuwarsa ta duniya a yanzu, wanda ko da bayan baya nan amfanin zai ci gaba ta ainihin samun sa yana cikin kabarinsa. Ko mu sani duk waɗanda suka bi wannan hanya da wannan gwadabe na su amfanar da mutane, to sun biyo hanyar annabawa. Annabawan Allah, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su, ba kawai suna amfanar da mutane lahira ba ne, ba suna koya musu aikin da za su amfane shi ko su ci amfaninsa a lahira ba ne. A'a, har aikin da mutum zai amfana a duniya ma suna koyarwa, kuma suna yi su karankin kansu. Annabin Allah Yusuf alaihi salam ya nemi a naɗa shi a matsayin ministan harkokin noma, kuma aka naɗa shi. Wannan yayi ne saboda ya amfani al'ummarsa, ya amfani jama'arsa. Annabi Musa alaihi salam shi ma mun ga irin ƙoƙarin da yayi lokacin da ya tafi Madayana, ya yi hijira daga ainihin Misr ya tafi Madayana don ya gudu da imanin sai ya tsira da rayuwarsa. Ya je samu su ainihin wasu mutane suna shayar da dabbobinsu, ga wasu 'yan mata suna tsaye suna jiran a gama shayar da dabbobi su ma su shayar da nasu. Annabi Musa alaihi salam ya ga waɗannan 'yan mata ba za su iya wannan gwagwarmaya ba, da maza ne ke yi. Da kansa ya je ya zage damtse, ya taimake su, ya ɗauke dutsen da ake rufe rijiyar da ita, ya ja ruwa da gugar da sai an taru ake iya janta, ya shayar da waɗannan 'yan mata dabbobinsu, suka koma gida cikin sauri. A sakamakon haka mun ga har mata ya samu ya aura ɗaya daga cikin 'yan matan guda biyu, saboda wannan aiki da ya na nagarta. Aiki ne da ainihin wato amfaninsa ba akan sai tsaya ba, ga waɗannan yin amfana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka masa wahayin farko ya dawo gida cikin tashin hankali, bai taɓa ganin mala'ika ba. Ya dawo gida cikin tsoro da firgici. Abinda matarsa ta faɗi masa dan ta rarrashe shi, Nana Khadija radiyallahu anha, shine ta ce, ina wallahi Allah ba zai kunyata ka ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda kana da wasu ɗabi'u da halaye na taimako wanda duk wanda yake yin su ba zai tozarta a duniya ba kuma ba zai walakanta ba. Na farko dai kana sada zumunci, kai mutum ne mai ƙoƙarin sadar da zumunci ga duk ma'abocin zumunci. Sannan kana ɗaukan nauyin marasa ƙarfi, kana ba wa marashi, kana ciyar da baƙi in baƙo ya zo gari ba shi da inda, kana ba shi abinci. Sannan kana taimakawa a duk lokacin da wata balahira ta taso, da kai ake kai goro a kai mari, a yi duk abin da za a yi domin a ga an kori wannan bala'i a gari. Waɗannan kyawawan ɗabi'u guda biyar da kake da su, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba matuƙar kana yin su, kuma kana yin su ɗin. Shi ma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a kasantuwarsa shi ma ɗalibin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya siffanta da waɗannan siffofi. Shi yasa lokacin da kafirai Makka suka kori sayyidina Abubakar daga Makka, suka ce kai ka dame mu. Sayyidina Abubakar ya gina masallaci yana sallah, sallar dare, da 'ya'yansu da matansu suna zuwa su dinga sauraron karatun Alkur'ani, alhali su ba musulmai ba ne, saboda karatun yana ratsa su. Kafirai suka ga cewa wannan barazana ce Abubakar ke kawo musu, suka ce dole ya bar garin kawai, dole ya bar Makka. Suka kore shi. Ibnu Daghinna ya ce kai Abubakar ba mutumin da za a kora ba ne a garin nan, kai ba wanda zai fita daga garin ba ne, irin ka amfaninka a cikin garin nan ba wanda in ya ce zai fita a raɗin kansa a bar shi ba ne, balle har a ce za a kore shi. Saboda ka dawo ka shiga ƙarƙashin ainihin wato kulawata, ƙarƙashin amanata, ƙarƙashin ainihin wato igiyata. Sai na Abubakar ya dawo garin Makka ya sake zama. Umar dan Khattab shi ma da yake ɗalibin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya koyi waɗannan kyawawan ɗabi'u daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance mata marasa maza, gwagware wanda mazan suka rasu, ko kuma da tsofi da suka tsufa tukub mazan su ba sa nan, yakan je cikin dare ya riƙa cika musu randuna da ruwa. Ko kun san irin wahalar ruwan da ake a garin Makka a wancan lokacin. Saboda haka waɗannan shine hali na magabata waɗanda suka biyo bayan su, irin su Aliyu Zainal Abidin, Ali bin Hussein, shi ma haka ya kasance yana yi. Mutane a garin Madina da yawa talakawa suna rayuwa suna samun abinci, sai dai mutum ya waye gari kawai ga an ajiye buhun abinci a ƙofar ɗakinsa cikin dare. Dama ya san washi aka kawo, kawai sai ya ɗauka shiga da shi gida lahiya lau.
Yana ta rayuwa baya cefanen komai, bai san waye yake kawo masa ba. Sai ran da Aliyu bin Hussein ya rasu, suka ga abinci ya yanke, suka gane cewa ashe shi ne ke kawo musu. Bayan Allah, salihan al'umma na wannan, salihan bayi na wannan al'umma haka suke ta aikatawa. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya yabi masu irin wannan kyakkyawan aiki a cikin suratul asri da Allah ya rantsuwa da wal asr, ya rantse da zamani. Babban malamin tafsiri Abdurrahman bin Nasir Sa'adi a cikin tafsirinsa Taysirul Karimir Rahman yake cewa Allah ya yi rantsuwa a wannan sura da lokaci. Lokaci shine lokacin da mutane suke ainihin kaiwa da komowa, domin duk abin da mutum yake yi a rayuwarsa a cikin lokaci yake yi. Da zarar lokacin ya kare sai bar duniya. Kaiwa da komowa da ainihin duk abin da mutum zai yi a cikin lokaci yake yi. To sai Allah ya ce yana rantsuwa da lokaci, ya ce lalle dukkan mutane taɓaɓɓu ne, hasararru ne. Duk mutane sun yi hasara, sun taɓe. Sai Allah ya faɗi siffofi guda huɗu, sai wanda ya siffanta da su shi kaɗai ne bai hasara ba. Na farko, imani. Imanin na ya zamanto mutum ya yi imani da dukkan abin da Allah ya ce ya imani da shi. Na biyu, aiki nagari. Aiki nagari, aiki mai kyau, sharaɗinsa guda biyu ne: al-ikhlasu sai kuma al-mutaba'a. Duk wani aiki da za ka yi ana buƙatar sharaɗi guda biyu: ka yi don Allah, sannan kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aiki. Shine abu na biyu daga cikin idan ka siffanta da su, to ba za ka zamanto daga cikin hasararru ba. Abu na uku shine ka dinga wasiya, ku riƙa wasiya wa junanku da ainihin gaskiya, faɗin gaskiya. Kowa ya riƙa gaya wa ɗan uwansa gaskiya. Kai ka gaya min gaskiya, ni in faɗa maka gaskiya. Abu na uku shine wasiya da haƙuri. A riƙa wa ainihin juna wasiya da haƙuri. Haƙuri iri uku: haƙuri akan biyar Allah, yi masa biyayya, haƙuri a barin saɓa wa Allah, sannan haƙuri kuma akan abubuwan da Allah ya ƙaddara masu raɗaɗi, marasa daɗi, ka yi haƙuri da su. A wannan sura sai Allah subhanahu ta'ala ya raba ainihin abubuwan guda biyu. Kashin farko zai amfani shi wanda ya ne, imani da aiki na gari zai amfani wanda ya yi shi ne. Kashi na biyu kuma wasiya da gaskiya, wasiya da haƙuri zai amfani wasu ne. Sai aka ce ka yi abin da zai amfani wasu, shine wasiya da gaskiya, wasiya da haƙuri. Sai Allah ce duk wanda ba shi da waɗannan abubuwa guda huɗu, to ya taɓe, ya yi rukushi, ya zama hasararre. Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini ana sabawa da shi kuma yana sabawa da mutane, yana da faran-faran, baya komawa gefe ya riƙa ce shi kaɗai ba abin da ya dame shi da kowa. A'a, yakan yi sabo da mutane, yana ba su abin da ke hannunsa, abin da yake mallaka gwargwadon abin da yake da shi. Sai annabi ya ce to babu alkhairi cikin duk wanda ba a sabawa da shi kuma bai sabawa da mutane. Shi bai saba ruwansa da kowa, zai zo unguwa ma ba wanda ya san shi. Musulmi ne, sallar ma ba zai fito ba, ba za a yi sallah da shi ba, balle har a ce ma za a gaisa da shi, balle har a nemi taimako a masallaci ya taimaka, ba abin da ya dame shi. To babu alheri ga irin wannan mutumin. Sai manzon Allah yake cewa mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanan mutane. Ka zamanto mai amfanan mutane. Babban malami al-Imam al-Munawi yake cewa mafi alkhairin mutane shine wanda ke amfanan mutane, kamar yadda manzon Allah ya faɗi a wannan hadisi sallallahu alaihi wasallam, shine ta hanyar kyautata masa da dukiyarsa. In ya zamanto mai kuɗi ne a cikin talakawa, talakawa su shaida cewa akwai mai kuɗi a unguwarsu. In lokaci ya zo na a taimaka sai ya taimaka, musamman lokuta na azumi da sallah da sauransu. In an masa in ayo mutum haihuwa, mai kuɗin nan tun da shi yana da kuɗi zai taimake shi. Idan wani abu ya same shi na wanda yake neman tallafi da ainihin agaji na dukiya, zai bayar. Haka nan kuma idan yana da wani matsayi, ya Allah yana da wani ofis da shi yake ɗaukan ma'aikata ko kuma shi yake kulawa da wani abu na al'umma, zai taimaka wa mutanen da yake tare da su. Amma yanzu mafi yawanci an koma ramin kura daga ke sai 'ya'yanki, 'ya'yan ma sai aka ware, daga shi sai 'ya'yansa sai matansa sai kuma 'yan uwan matarsa, 'yan uwansa na jini ma ba abin da ya dame su da shi, saboda hajiya ta kankane shi. Bayan Allah, ka zamanto mai amfanin mutane.
Da dukiyarka, da matsayinka, da iliminka. Ba wani wanda ba shi da wani abin da zai iya taimakon al'umma da shi, babu shi. Duk wanda ka gani a duniya da Allah halicce shi zai iya amfanar da al'umma da abin da Allah ya bashi na kowace irin baiwa ce, na kuma kowane irin matsayi ne, kuma kowane irin mataki yake. Amma kana cikin al'umma ana rayuwa da kai, kana nan ma ba a san kana nan ba, ka yi tafiya ba a sani ba, har ma ka mutu ma ba a san ma ka mutu ba. Sai wani ya tuna ya ce, a'a, ba ni ba na kwana biyu bana ganin wane wane ɗin mai siffa kaza, bai ma san sunanka ba, saboda kana nan unguwar ba ka amfana kowa, ba wanda yake amfana da kai. To wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Wannan hasarar kuma za ta iya shafan mutum hatta a cikin kabarinsa, saboda zai nadamar abin da ya kuma a lokacin da nadamar ba za ta masa amfanin komai ba, don ba daman dawowa a gyara. Bayan Allah, mu zamanto masu amfanin 'yan uwanmu ta hanyar ba su abin da zai amfane su da kuma tunkuɗe musu abin da zai cutar da su. Wani amfanin da za ka yi wa mutane ba wa bayarwa za ka yi ba, amma za ka tsaya ne ka ga cewa ba a cutar da su ba, wani sharri bai shafe su ba, saboda kana da connection. In aka yi niyan zaluntan wani, za ka kai ka kawo kaga ka tsaya masa ba a zalunce shi ba. Wannan shine abin da kake da shi kuma shine za ka iya yi. To ka yi wannan ɗin ya kai bawan Allah. Amma haƙiƙa akwai abin takaici ga ɗan adam yana rayuwa a cikin mutane, amma mutanensa ba sa amfana da komai daga gare shi. Sai ya zamanto wani ɗan agaji, ƙaramin ɗan agaji ya fi ka amfani a cikin mutane. Zai zo ya ɗauki ainihin butoci ya zuba ruwa don a yi alwala, zai ɗauki tsintsiya ya share wurin da za a zauna ko kuma a yi sallah ko abin da ya kama da haka. Amma kai kana nan goɗe-goɗe da kai, ba za ka iya amfanin kowa ba. Allah sauwaƙe. Babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake cewa haƙiƙa hankali lafiyayye da kuma nassoshi na shari'a da tsari da ginin da Allah ya wa ɗan adam ya tabbatar da cewa, da kuma ainihin gwaji da jarabawa na kowace al'umma da kowane jinsin mutane, kowane addini da na addinin gaskiya da addinin karkatacce ma duk sun tabbatar da cewa amfanan mutane yana ɗaya daga cikin hanyar kusanta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Yasa za ka ga cewa mu da yake ga munan addinin namu ne na musulunci kuma shine addinin gaskiya, muna da imanin haka, amma taimakon mai sai kaɗan. Su kuma waɗanda ba musulman ba suka fi taimakawa duniya, suka fi taimakawa al'umma. Mu sai muka zamanta kawai muna nan 'yan rabbana atina kullum, ba tare da mun tashi mun nema mun taimaka wasu ba. Eh, rabbana atina fid dunya hasana, haka yake. Amma yanzu kai da ka Allah ya baka din ka ba wani, ko kuma da ya baka shi ka ɓoye kawai ka zamanto kai kaɗai zaka ci. Sai ka ga mutum ya mutu ya bar tarin dukiya, mutane suna cikin wahala, makwabtansa da danginsa ma ba ma makwabtansa ba, kai wani ma ƴan uwansa na jini, kai wani iyayensa ma ba su ji daɗin abin da ya tara ba na dukiya. Wannan Allah wadaran da irin wannan dukiya. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa lalle ana kusantar Allah ta hanyar ayyuka na gari. Bala'i zai faru a ƙasashe da yawa na ambaliyar ruwa, na gobara, na kaza, haka ƙasashen duniya suna kai taimako. Amma mu ba za ka ji taimakon mu yana zuwa ba. Me yasa? Oho, ka rasa dalilin da haka take faruwa. Kuma ɗan adam bai iya rayuwa shi kaɗai, duk abin da yake jin yana da shi bai sai rayu shi kaɗai ba. Wanda zai ce, a to ani ina da kuɗi na, duk abin da nake buƙata zan yi, amma dai ka san dai kuɗin ba zai maka ba, sai dai za ka ba da kuɗin ka ne wani ya zo ya maka wannan abin ko? To ashe ka san kuɗin ba shi kaɗai yake da amfani ba, su ƴan adam ɗin nan da kake rayuwa da su, su suke da amfanin. Saboda bayan Allah mu zamanto masu taimakawa junanmu. Kuma kishiyar haka, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cewa rashin amfanan mutane wannan shi yake haifar da yake jawo shari a cikin al'umma. Shi yasa kullum mu zamanto masu tunanin yadda za mu haɗa kanmu, mu haɗa ainihin tunaninmu wuri ɗaya, mu yi abin da zai amfane mu, musamman ƙungiyoyi masu sana'a iri ɗaya. Misali, in 'yan kasuwa ne, in ma'auna ne, in manoma ne, su su duka haɗa kai don su taimaki kansu kuma su taimaki al'umma. Ba haɗin baki ba, haɗa kai ba haɗin baki ba. Wasu suna haɗa kansu ko kuma suna haɗa bakinsu don su cutar da al'umma, su sa abubuwa su tsawwala ga ainihin talakawa. To su ma waɗannan haƙiƙa ba su taimaki al'umma ba, kuma Allah wadaran irin wannan haɗin kai nasu da zai cutar da al'umma. Bayan Allah, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya samu daga cikin bayansa masu amfanin mutane. Wannan ƙasa ta mu kuma Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo mana ɗauki game da abin da ke faruwa na rashin tsaro a wannan yanki namu.
Allah taimaki jami'an tsaronmu da shugabanninmu kan kawo ƙarshen irin wannan balahira da take damu mu. Mu kuma Allah ba mu ikon tsare abubuwan da Allah ya mana umarni da tsarewa don mu samu sauƙin rayuwa kuma mu ji daɗin ainihin komawa gare shi lami lafiya. هذا وصلوا وسلموا على النبي الكريم نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، وانصر من نصر المسلمين والإسلام وخذل من خذل المسلمين والإسلام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.